Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin mu mai suna Don Al'umma. Shirin Don Al'umma shiri ne wanda sashen program na talabijin Amfani ya keɓe a rin gabatar mu da shi kowace ranar Talata, misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Gashi ko Allah mai kowa mai komi ya yarda ya amince, a wannan shirin na wannan mako mun yada zango a ofishi na ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin takin zamani, cewa da CAIMA, a nan jihar Maradi. Kuma a yau, kamar yadda kuke gani yanzu haka, muna tare da darakta na wannan ma'aikata wanda za mu tattaunawa tare da shi. Kamar yadda dama shirin makasudin shi shine wayar da kan al'umma, sanin ma'aikacin nan da kenan suna aiki domin tallafa ma al'umma, gudunmawar da ma'aikacin nan mu suke kawowa domin al'umma ta kowane ɓangare, kama abin da ya shahi noma, kiwo, kasuwanci da ma ma'aikacin ne daban-daban na gwamnati, shine makasudin gabatar da wannan shirin. To yau darakta zai mana bita bayan ya gabatar da kanshi da ɗan takaitaccen tarihi, mu ji shin mecece ma ita ma'aikatar ta CAIMA, kuma menene aikinta zuwa ga al'umma a nan jihar Maradi, wani irin ƙalubale ake fuskanta, wa'anne irin nasarori suka samu, duka abin da ya shahi tafiyar wannan aiki nasu a ɓangaren harkar takin zamani da dai sauran firarrakin da za ku ji duka a cikin wannan shirin. In kuka bi mu, za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasancewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina jin a masu kallon mu da sauraron mu ta kai tsaye za mu shiga a cikin wannan shirin. Darakta, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da kasancewa.
Barka da muna.
Masha Allah. Ina ganin masu kallon mu da sauraron mu za su so ka soma da gabatar da kanka a cikin wannan shirin na Don Al'umma, domin mai kallo ya san wane ne yake kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Adamu Nomo, directeur régional nan na CAIMA ta Maradi.
Na'am. To, darakta, gashi kamar yadda muka gabatar ma al'umma cewa yau mun kawo ziyara ofishinku. Shirin kacokam zai magana akan abin da ya shafi tafiyar aiki a wannan ofishi naku, wanda mun san da an ce CAIMA kowa ya san zancen takin zamani ne. Amma kamin mu zo nan, za mu so ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin rayuwarka kaɗan, dan mai sauraro zai buƙaci haka.
To, sunana Adamu Nomo. Na yi école primaire, école quartier Konni. Ni CEG Konni, lokacin babu lycée Konni, ni tai Tawa ni lycée. Amma sai da ni idda lycée lako ta Yamai.
Na'am. Sannan aka maido ku Tawa.
Ya, sannan ni samu bac ni tai université. Na'am. Ni formation ta ingénieur agronome.
Duka a Yamai?
Duk Yamai ne. Nan fac des sciences, ni fac d'agro.
Na'am, nan jami'a
birnin Yamai. Jami'a birnin Yamai.
Na'am. A wace shekara kenan, darakta, aka kammala karatu?
Shekara 2004, 2004.
Na'am, masha Allah. To daga nan bayan kammala karatu, ina aka soma aiki kenan?
To lalle na fara aiki wata ƙungiya mai zaman kanta da aka ce ma CADEV. Na'am. Lokacin tun bata zan CADEV, tana Caritas. Can na fara aiki ƙasar Tera. Na'am. Bayan Tera, na tahi akwai wani projet, recensement du cheptel, shi ma na taɓa zuwa Agadez wurin aikin. Bayan shi, da ni baro ni komo, akwai wata ONG ita ma mai zaman kanta da aka ce ma Aquadef. Na yi aiki can shekara 2 ma Zinder. Bayan shi ni samu wani projet shi ma na wata ONG da aka ce ma ADRA. Na yi shekara 3 ƙasar Dogon Dutse, tsibiri ta Dogon Dutse, da matsayi na coordinateur. To bayan shi na samu wanga aiki na CAIMA. Shi ko yanzu gwargwado dai shekara 8.
8 kana cikin wannan aiki. Mun ga farko kamin, cikin ɗan tarihin rayuwa kana zancen lokacin da ka kammala karatu, kamar ka ce ka yi karatu da ƙungiyoyi masu zaman, ka yi aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ba ka yi bautar ƙasa ba ne, ko lokacin gwamnati ba ta buƙatar?
Ai shi recensement du cheptel.
Na'am.
Ai projet na da Ƙarƙashin gwamnati.
ƙarƙashin gwamnati.
Ai lokacin da na ƙare gaba ɗaya na samu aiki ONG. Yanzu da na samu wanga aiki na bautar ƙasa, shi na na komo ni.
Na'am, ka shiga ciki.
Eh, na Recensement du cheptel.
Ɓangaren Kaima. Na'am.
To da na zo aikin na bautar ƙasa sai an kai ni cikin projet.
Na'am, na'am.
Eh, eh.
Na'am. To a shekara da ka yi zancen shekara 8 yanzu a aiki ma kan na Kaima.
Nan Kaima,
A wace ma'aikata ka fara a gwamnatance ko in ce a Na gwamnati.
Eh, aiki dai na gwamnati nan Kaima na fara.
Kaima.
Eh, tun da waɗancan, nan Maraɗi na fara. Eh, mai na yi shekara da wata 4 Difa, kuma can ma na yi directeur régional ne zama.
Na Kaima ɗin.
Eh, na Kaima.
Na'am, na'am.
Eh.
Ma'ana Difa ka fara zama Kaima?
A nan na fara zama.
Na kayi Maraɗi.
Eh, Maraɗi na fara.
Na'am. Na'am, na'am.
Eh, na yi ko shekara nawa na sannan aka ɗaukan Difa.
Difa, na'am.
An ka kai ni Difa, ni shekara da wata 4.
Na'am.
Difa kuma sai an ka maido ni Maraɗi.
Aka maido ka Na'am, na'am. To, in muka dawo kacokam darakta cikin zancen shi karan kanshi gundarin shirin shine sanin lalle yau duk wanda a ɗan ƙasa gwargwadon hali wani yana jin ana Kaima, wani ya san mecece Kaima, wani bai san ta ba. Za ka iya faɗa mana menene Kaima kuma waɗanne ayyuka da suka rataya a kan Kaima, ma'aikatar Kaima?
Eh, to ma'aikatar Kaima, mutane abin da ba sani, ma'aikata ta tsohuwa wadda tun 1978 an ka yi ta. Lokacin tana ƙarƙashin abin da aka ce ma UNCC.
Na'am.
Na Union Nationale de Crédit Agricole. Amma aikin da take tana da inci cikin wurin take, amma tana da incin kanta.
Na'am, na'am.
Eh, tunda inci cikin Eh.
Tana da cikakken na aiki, na'am. Na'am.
Bayan shi, 1987. Tunda an sake ma UNCC Eh, ta koma UNC.
suna. Na'am.
Kenan sai ta komo tare da UNC kenan.
Na'am.
Yanzu alif ɗari tara da 2002, 2002.
Na'am.
Sai an ka ta koma service rattaché.
Na'am.
Kamar ɗaya da gidan gona.
Na'am, na'am, na'am.
Rattaché da ministère.
Na'am, kenan yanzu dai ma'aikatar Kaima ƙarƙashin ma'aikatar minista ta gidan gona take.
2002, 2002 ta komo haka nan.
Biyu aka mai da Na'am, na'am.
Bayan 10,000 kuma sai an ka ɗauko an ka mai mata ma'aikata mai zaman kanta wadda aka ce ma EPIC.
Na'am, na'am.
To ga lokacin nan na ai ta ɗau suna na Kaima.
Na Kaima, na'am, na'am.
Tun da farin CA na.
Yanzu mun gane Kaima ita ofishi ne mai zaman kanshi na ƙasa.
Yanzu zaman ofishi na EPIC mai zaman kanshi.
Akwai babbar headquarter ta ƙasa.
Akwai headquarter, akwai cikin haka.
Kamar yanzu na ofishin ku na Jiha. Na'am. To, mun ji kaɗan daga cikin tarihin ita wannan ma'aikata ta Kaima, daɗaɗɗen ma'aikata ce. Me maƙasudin ƙirƙiro ita wannan ma'aikata kuma wace gudunmawa take bayarwa cikin al'umma?
To, ƙirƙirowar ma'aikatar, aikin mu na farin da an ka ƙirƙiro ta, saboda kula da material, kayan noma,
Na'am, na'am.
Taki, kayan traitement, produit phyto kenan. Duk wannan aiki na Kaima na.
Na'am, duk abin da ya shafi fannin kayayyakin da suka shafi noma da inganta noma.
duk abin da ya na kayan noma, Da inganta noma nan na.
Na'am, na'am. Na'am. To yanzu in muka dawo kacokan a nan jihar Maraɗi, tsawon shekarun da kuka kwashe, duk da kun yi zancen cikin shekaru 8 ma kun fara aiki aka kai ku wata jiha kuka dawo. Ya ka ga yanayin tafiyar ma'aikatar Kaima, hulɗarta da al'umma, musamman manoma? Manoma sun gane muhimmancin amfani da taki ko kuma har yanzu da sauran rina a kaba a nan jihar Maraɗi?
Gaskiya bisa amfani da taki nan Maraɗi sai dai a ce alhamdulillah. Tunda sai mu ce Maraɗi tana gaban duk région.
Na'am. Cikin jihohi takwas na ƙasa.
Cikin jihohi takwas, bisa dai fannin taki. Dan duk takin da ma aka kai wasu région, 'yan Maraɗi ka taya su su kawo.
Na'am, na'am, na'am. Kamar yanzu nan Maraɗi aka ɗauki alƙalumma, wani irin kasafi za ka ba mu, musamman kamar wata shekarar da ta gabata, na ayyukan da suka gabata wanda za a iya gane cewa al'umma sun gane shigowa cikin harkoki na zamani, musamman shi kan karan shi takin zamani wanda aka ganin wanda ya amfani da shi yana bambanta da wanda bai amfani da shi ba? Akwai wasu alƙalumma da ke nuna ga irin nasarorin da aka samu?
To lalle ka san, in ka dibi ƙasa a ga tandar da aka noma, ta lalace, ka ba ta da ƙarfi.
Ta yi rauni.
Eh, ta yi rauni. Kenan duk wanda shike, wanda ya sa taki bai zama da ɗaya da wanda bai sa taki. Tunda akwai wasu ma in babu takin sai dai su fasa noma.
Gaskiya.
Kenan tsananin mutane sun gane, sun fahimci aiki da shi.
Sun aiki da shi, shine ke sa a samu nasara da riba cikin noma. Na'am. Yanzu kamar nan jihar Maraɗi, Shekara manoma suna iya can ton nawa na taki misali, ko kuma kuna kai samun ton nawa na taki?
To wallahi akwai shekarar da ton har 7,000 na taɓa saida nan wurin. Eh, nan wurin ga.
A shekara.
Eh, ga shekara.
Na'am.
Eh.
Wane lokaci aka yi amfani da shi takin, duk da mun san Maraɗi jiha ce ta noma, lokacin damuna da lokacin rani duka ana aikace-aikace. Mutane suna da lokacin da suka yi amfani da taki cikin lokutan guda biyu na noma, ko kuma kowane lokaci kuna ganin dai mutane suna?
Eh, ni dai da na zo akwai lokaci sai su ce ma akwai lokacin saida taki, lokaci na ba saida taki ba.
Na'am, na'am.
Eh. To mun yi ƙoƙari tun da mun nuna mutane ma'aikata ta kenan shekara ta kai wata 12 bisa 12.
Na'am, na'am.
Eh, kenan wasu ma yanzu in ka dibi lokacin da akwai takin. Eh, ko wane lokaci in suna da kuɗi suna shigowa su saya abin su wasu su ajiye.
Suna shigowa. Na'am.
Eh, amma mahi yawanci taki an saye shi ga damana.
A damuna lokacin aikin rani.
Eh, sai damana ta sauka na sannan ya mahi yawanci mutane ka zuwa su.
Na'am, na'am.
Eh, amma mutane sun fara ganewa da babu lokaci na saida taki.
Masha Allah. Eh, kowane lokaci dai ka taho in kana buƙatar shi za ka samu.
Eh, ko wane lokaci ka zo kana buƙata sai su saya abin su ajiye tun cunkoson bai fara ba.
Na'am, na'am.
Eh, ga wancan irin wancan lokaci.
Mun san in ba baya bayan nan ba, zancen sha'anin amfani da takin zamani ya zama wani ƙalubale. An yi ta jan hankalin mutane na in ana son a samu albarkar noma to a dawo a koma noma irin na zamani, a yi amfani da kaya na zamani da kuma shi kan kanshi amfani da taki na zamani. Wane ƙalubale kuka fuskanta wajen wayar da kan al'umma tsawon wannan lokaci, musamman lokacin da kake jagorancin wannan ofishi? Wane ƙalubale za a iya cewa kun fuskanta tare da ku dai su manoma, ko wataƙila akwai 'yan ƙungiyoyi waɗanda ba su fahimci abin ba an kai ta kai ruwa rana?
To lalle, bisa ga mutane su fahimta.
Na'am.
Nan dai kai ma ha abin ga mun yi zaman yi kamar shan ecole. Eh, gonaki na gwadi.
Na gwadi, na'am, na'am.
Eh, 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 tunda lalle muna son a yi unhwani a damana a ci gaba a samu randaman na ƙwarai.
A je a tara manoma a.
Eh, amma ko ba a son a yi ɓarna. Eh, kenan shi yasa kai ma wani lokaci ta fuskanci yin ina son shan ecole saboda manoma su ƙara fahimta bisa ga yi wadda ya kamata a yi.
Na'am. Ƙara fahimta. Na'am. Shi wannan shan école kenan yana tsarin shi yake?
Eh, eh, to kamar gonaki ne aka ɗiba a yanka.
A ware, na'am.
Eh, a ware. Eh, kowacce a sa mata irin abin da za a sa mata na taki.
A sa.
Kenan sai a ga wacce ta hi ba da.
Na'am, na'am.
Eh, eh, su gani eh ga wadda ya kamata su yi.
Manoma dai su gani kenan zahiri.
Eh, eh.
Na'am, na'am. To yanzu kun kai wani shekara nawa kuna wannan aiki, kuma waƴanne nasarori za a iya cewa an samu?
Eh, to lalle, yanzu lokacin da na zo ɗin duk muna yin su, har lokacin alif ɗari tara ina jin da
Dubu biyu da
sha, eh, da sha takwas, 2018, 2017, eh, eh, bakin 2017 ɗin.
dubu biyu da goma sha bakwai, 18. Na'am. Duk ana wannan tsari.
Eh, ai ana yi. Eh, 2017 dai ya tsaya za a ce. Eh, tunda ni da na zo nan ga 2012 na kawo, fin 2012 début 2013. Tun da Février na fara aiki na.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, tun lokacin muna yi sai zuwa 2017 an kaɗan tsai da wannan aikin.
Na'am.
Eh.
Ba kamin a tsaida wannan aikin, me ya ba ku kuzarin tsaida shi? Kun ga mutane su da kansu yanzu suna yi da kansu ne ko kuma?
A tsai da aiki daga kasan shi akwai directeur general. Eh, kowane shi na da wadda shi ka tafiyar da aiki ne.
Na'am, na'am. Mai kula da wannan fanni. Na'am.
Eh, tunda lokacin da aka yi wancan shan ecole dukan na abu lokacin, wani DG na da an kasa wani, eh, shi sai ɗan dakatar da waɗannan abubuwa.
Na'am, sai dakatar da waɗannan ayyukan. Na'am. To kuna ganin bai kawo koma baya ba, tunda har yanzu muna ganin akwai wasu manoma da ba su fahimci su in ba sun gani a ƙasa ba, sun ga zahiri, shina da wuya su yi koyi da abu.
Eh. To ka san shi wanda a shugaba shi na a shugaba. Eh, eh, wanda yayi niyya wanda ya tsara tunda shi ma ya zo da nashi tsari.
Na'am.
Eh, na ma'aikatar ta ci gaba kenan wanda ya tsara na, aka biye da shi.
Haka za a kai.
Eh.
To, darakta, har yanzu za mu dawo ɓangaren shi karan kan shi kacokan taki. In aka yi zancen kayan aiki, kullum ana ganin sai an biyo da takin nai na zamani sannan ake samun albarkar gona. Yanzu a nan jihar Maraɗi muna jin wani lokacin ko a shirye-shiryen da muke gabatarwa, manoma har yanzu suna kuka da samun Taki a kan kari ko kuma ya zamanto hanyoyin da za a bi a same shi yana musu wuya. Ina wannan matsala ta kwana a nan jihar Maraɗi? Ba ku fuskantar matsala na shigowar taki lokacin da ake buƙatar shi da kuma ba da shi ga waɗanda ya kamata su yi amfani da shi, su ne manoma, ko ta ɓangaren ma'aikatar ko kuma tare da 'yan ƙungiyoyi da kuke aiki da su?
Ka san kuka na farin na manoma, sun ka ce farin ba taki bai ko ya zo bai zuwa cikin lokaci.
Bai zuwa cikin lokaci akan kari.
Eh, wannan an kai kokowa nan kai ma ya zamanto ko taki ya zuwa cikin lokaci a wani lokaci.
Yana zauwa, na'am, na'am.
Amma ina tuna muku da yanzu shekara 2 ko 3, akwai reform da ta shigo ta secteur des engrais.
Sabon tsari kenan.
Sabon tsari, wanda shi cikin sabon tsarin gwamnati gaba ɗaya zai kakkaɓe hannun shi bisa kawowar taki.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Tunda akwai wata takarda da an ka yi bisa ga 31 watan Disamba wanga da huce. Mu an ce kai ma mata kakkakaf ta bar kawo saboda taki tana abin. Kenan gwamnati yana bisa sabon tsari. Takin ana son a hannun tashi ga 'yan kasuwa.
Ga 'yan kasuwa, na'am, na'am, na'am.
Kenan duk shi na ka kawo wancan kuwace kuwace, kenan abu na wanda dole sai a hannun tashi wannan hannun gwamnati. Tunda tsari ma'aikata ta gwamnati in ya ce yau ba a sayi ba a sayi. Yau ana yi, yau za a yi.
Ƙwarai.
Eh.
Kuna ganin wannan sabon tsari da za a ɗauko zai haifar da ɗa mai ido, manoman za su dara bisa wancan tsari na farko da ya zamanto ku ne ke jagorancin komi? Me bambancin shi da kuke gani?
A'a to.
Wane bambanci?
Sai dai in ba da nau personnel, ra'ayi nau.
Ɗan misali ko hasashe, ra'ayi, na'am. Na'am, a matsayinka na wanda ya ƙware wajen wannan fanni na harkar taki.
Eh, sai dai in ba da ra'ayi. Mi a ra'ayina da farin 'yan kasuwa ai suna ka takin ko?
Na'am. Kuma kai ma tana
Kuma kai ma tana kawowa. Talaka ya kuka ya ce bai isa ba takin.
Na'am.
Yanzu an ce dan shi isa kai ma ta tsaida.
A bar shi kacokan ga 'yan kasuwa.
Kun ga ana biyu an gaza cimma buƙata sai a ce a bar guda shi bari guda shi kawo sannan za a cimma buƙata.
Bai isa ba ma. Gaskiya. Gaskiya shi na da.
Nan na cikin tsarin, ni ga nan, cikin tsarin da aka yi ba a daidaita ba nan.
Akwai za a yi ɗan samun cikas. Na'am, na'am, na'am.
Eh.
Tunda hanyoyin da ake son a bi dai wanda manomi zai samu isasshen taki kuma cikin lokaci.
Eh. Kuma yanzu matsalar, kuna da dai labari kowa san kuɗin buhun taki yanzu. Yanzu ba ka nuhata kasuwa ka ce kana son kenzu kenzu a saida ma shi ƙasa ga jaka 17, 18.
Yanzu haka.
Yanzu haka tun damuna ba ta fara ba.
To amma ka ga a da bai kai haka ba.
A nan kowa ya ci da 13 da rabi. Eh.
Watan dai darakta, idan an lura da wannan tsari da gwamnati ke son ta hannunta shi harkar taki ga 'yan kasuwa, a naku hasashe idan har za a ɗauki shawara, tunda ba abin bai tabbata ba dai ana ta nazari yadda za a yi abin zai iya zama ƙalubale in dai ana son a cimma nasara yadda ake so.
To tsari na gwamnati na.
Na'am.
Mu gare mu sai abin mu ce ya tabbata. Tunda an hiddo da shi.
An hiddo da wannan tsari.
Eh, eh.
To yanzu ya za ku yi in aka hiddo da wannan tsari ya zamanto ba a samu tarnaƙi ba, tunda shi ɗan kasuwa kan shi ya sani mafi yawanci duk abin da zai yi abin da zai ci riba ne za shi. Wataƙila ma sai ka iske an kai inda abin ba a tunani kamar da ka ba da misali yanzu ta ɓangaren farashi. Kuna ganin tahiyar wannan tsarin ba zai zama amfani ga wasu ba, su waɗanda aka son a yi abun dan su, musamman manoma, kuma a kuma a gina?
Ai mu in ka dibi ai shi na ka ba mu mamaki. Inda lokaci ana biyu ka kawowa sai a ce bai isa ba.
Na'am.
Yanzu sai a ce a cikin biyu ɗin guda shi bar kawowa, sannan zai isa.
Gudan ma ya tsaya.
Kaga akwai mamaki.
Gaskiya. To ko wataƙila cikin tsarin akwai buƙatuwar yiwuwar su 'yan ƙungiyoyin na masu kasuwancin takin a haɓaka su kuma a tallafa musu yalla ko abin a samu.
Eh. To shi tsarin dai an tuka dai ka ji wa da shi. Duk abubuwan da a ciki tunda mu ba mu cikin tsarin. Ina mu san mi an ka tsara mi ba tsara ba.
Shi na da wuya.
Eh.
Tunda an janye kai ma daga ita wannan fanni.
Eh, eh, eh sama.
To yanzu kamar ainihin cikin ayyukan da Kaima ke gudanarwa har yanzu cikin tafiyar tsarin na samar da shi taki.
Eh.
A nan gaba idan wannan tsarin ya tabbata, wane aiki ne ita Kaima za ta yi?
Kamar ai kai ma ma'aikata ta gwamnati. Eh.
Wai ina so in ji don mai kallo ya tabbatar da takin zai sai ya biyo ta hannunku ne zai taya ga 'yan kasuwa ko kai tsaye 'yan kasuwa su za ta cire hannunta ciki.
A'a, kai ma ka sam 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 ta bar, za a cire hannu ta bar kawo taki.
Na'am, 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 Sai dai abin da ya shafi kayan gona kenan.
Eh. Sai dai abin da ya shahi sauran kaya.
Kayan
In akwai wata orientation kuma da tsarin da za a ƙara sa mata a sa.
Ta sa mutane ga hanya.
Eh, tana yiwuwa wani abu shigo, wani sabon aiki shigo.
Na'am,
Eh, amma yanzu dai kenan an haida taki, waɗancan sauran aiki su za su saura cikin Kaima.
na'am,
Eh, sai waɗanda sabi in za a kawo su.
na'am, na'am.
Eh, tana yiwuwa in an kai reorientation a kawo wasu sabi. Eh.
Madalla. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, ina ganin duba da yanayi na lokaci za mu ɗan tafiya a hutun takaitaccen lokaci dai. Kada ku yi nisa, za mu dawo a ci gaba da wannan hira da muke yi a cikin shirin na Dan Al'umma, wanda kamar yadda kuka ji muna tare da darakta na ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin kayan noma da kuma takin zamani cewa da Kaima, Malam Adamu Nomau. Ku kasance da mu, za mu dawo. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin na Dan Al'umma a ci gaba da hiranmu tattaunawa da muka yi tare da Malam Adamu Nomau, darakta na ma'aikatar jiha mai kula da kayan noma da kuma sha'anin takin zamani da ake kira Kaima. Za mu ci gaba da wannan hirar mu. Darakta, barka da dawowa.
Barka dai.
Yawa. Kamar yadda mai kallon mu da sauraron mu yana bibiyar wannan tattaunawa tamu domin ƙara samun haske akan sha'anin ita wannan ma'aikata ta Kaima. Yau ina jin ga wanda ya bi mu sau da ƙawa ya ji an tunatar da mu menene ita kan kanta Kaima, waɗanne ayyuka na suka rataya gare ta, kuma ga sabon tsarin da zai shigo, duk da tsarin har yanzu cikin shirye-shiryen shi ake. Abin da dai ake so manomi ya fahimci waɗanne irin kayan aiki na zamani ya kamata ya aiki da su don cimma nasara samun albarkar gona, musamman shi kanshi takin zamani. In muka dawo ta fuskar shi wannan zance na takin zamani a nan jihar Maradi, wadda ake ganin ita ce jiha ta farko wajen ci gaban noma ko kuma wadda ta fi bunƙasa harkar noma ta ɓangaren fuskar tallafin gwamnati da 'yan ƙungiyoyi da kuke aiki tare da su. A yau menene kake ganin inda za a bi wannan manoma za su bi wannan shawarwarin da ku kuke kawowa ko kuma wanda wasu ƙungiyoyi suke tahowa domin dai jan hankalin manoma? Wani abu kake ganin ya kamata manoma su mai da hankali a kai tun daga mataki na noman damana zuwa na rani, dan a ce yau jihar Maraɗi an fita daga cikin samun matsalar albarkar noma kuma an yaƙi yunwa za a cewa da talauci? Idan ana ganin ana mata kururuwar cewa ita ce ta hi kowa kawo abubuwa na noma, kuma ga shi ana kokowar cewa har yanzu akwai yunwa musamman ɓangaren yara. Wane ƙalubale ne ka ga ya kamata a fuskanta a magance shi don inganta harkar noma har yanzu a jihar Maraɗi?
Ka dai ni ga nau gani inganta harkar noma, noma fa bai yi sai da taki.
Na'am.
Eh.
Takin zamani shi karan kanshi.
Eh, takin zamani.
Na'am.
Ita ko harkar taki dole sai gwamnati ya sa hannu ciki. Eh, saboda ina tunanin lokacin da adda wancan tsohon tsari wanda sai ka a ɗauki taki, duk komin suna da wurin sai da takinsu.
Na'am, na'am. Kowace da'ira.
Kowace da'ira tana da wurin sai da taki.
Na'am, na'am. Kuma gwamnati ce ke ɗaukar nauyin a kai taki can.
Eh, gwamnati ka ɗauka, eh, duk shi ko ɗauka shi ka ɗauka.
Tunda ina jin ai lokacin da ma gwamnati ba ta badawa kyauta, amma akwai rahusa ko kuma akwai lokacin da ake badawa daga baya a amshi kuɗaɗe.
Eh, eh. Eh, rahusa ta shi yanzu sai a ɗauki taki a kai maka Urafan. Eh, a kai ma shi Bauɗe ta a saida ma shi duk kuɗin shi ɗaya da na Maraɗi.
Gaskiya an kawo sauƙi. Gaskiya.
Eh.
Wanda ka ga in za a bar manomi ya to da kanshi ya sayi Maraɗi ba zai iya ba.
Eh, eh, tunda wani nauyi, wani nauyi sai gwamnati. Eh, kenan gwamnati dole sai ta ɗauki wannan.
Na'am. Sai ta komo da wannan tunanin nata na da.
Eh, wannan dole sai an komo. Eh, eh, ni ga nau gani fa.
Na'am. Shakka babu.
Eh, eh, eh.
Tunda in dai ana son a tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi manoma musamman na cikin karkara.
Eh, dole sai an iske shi. Eh, tunda wani bai iya zuwa.
Gaskiya.
Yanzu cikin wanga sabon tsari sai dai in Bauɗe taki sai ka zo Maraɗi ka sayi taki.
Ka sai taki ka koma da shi.
Eh, ka siye shi kuma nawa ka siye shi.
Ka ga wani Ga
Kuma ka tabbata na ƙwarai na.
Shi ne.
Eh, tunda su ba su cikin tsarin auna. Lalle minister ya yi direction don auna taki mai ba su shiga cikin auna ba har yanzu.
A auna taki. Kuma a san har yanzu ba su shigo cikin wannan tsari ba.
Eh, babu cikinsu wanda ka sai da taki ce ya auna shi. Kenan akwai hatsari da yawa ga kuɗi ga tana yiwuwa a takin ya zama ba na ƙwarai na ba.
Na'am.
Ga shi sai ba ƙauye ya hito da can ƙauye ya zo nan birni ya sai taki.
Na'am. Wani ko don wannan matsala yana iya haƙura da taki ya koma da na gargajiya ya ɗan na'am.
Eh, ko dan matsala shi na hankura. Eh, eh.
To mun ji wannan tun da ka fara ba da shawarwari ga ita kanta hukuma ta gwamnati.
In muka dawo ɓangaren su kan kansu talakawa, wasu har ila yau, wasu waɗanda suke ma cikin birnin ba su damu da amfani da shi takin ba, kuma suna da halin da za su sa, balle waɗanda suke cikin ƙauyuka. A nan an ce daidai ruwa daidai tsaki. Waɗanne hanyoyi kaka ganin duk yadda manomi dai ko ɓangaren noman ne na damana ko na zamani ya bi hanyar da za a samu dai yayi amfani da wannan takin don samun amfanin gare shi ne kamin wani ya samu?
Kamar duk ai shi na yanzu muka yi. Shi talaka dole sai an ci gaba da yi mai sensibilisation.
sai an tallafa Wayar da kai.
Wayar da, sai an waye ƙara. Kenan kullum ci gaba za a yi da waye kai, kuma ci gaba za a yi dole da tallafa. Hanyoyi na za a bi, ƙaƙana za a yi manomi na ƙauye shi samu takin.
To a nan, ban san ba ko kana da wani kira ga su 'yan ƙungiyoyi na manoman, tun da yanzu ga yana akwai cooperative cooperative, akwai ƙungiyoyi ga su nan daban-daban da aka yi tun daga mataki na noman damina, musamman noman rani. Akwai wasu sa'o'i da kuke ba su waɗannan 'yan ƙungiyoyi don su ma su je su wayar da kan mutane da ke cikin karkara ɓangaren amfani da shi takin tare da ƙungiyoyin da kuke aiki da su?
Ka san, kamar minister na ya tsara abubuwa. Yanzu in ka dibi mu kai ma ga aikin mu. Tsari na horo na mina na ɓangaren gidan gona na.
ɓangaren Gidan gona su ya kamata su Na'am, na'am.
Su suka kula da wannan.
Kuma suna yi gwargwadon hali.
Mu sai wanda ya zo isolement in ya zaka ya tambaye mu ga shawara, dole ka ba shi shawara.
shawara, Na'am, na'am.
Tun da kai ma ka yi karatun gidan gona.
Na'am. Ƙalubale cikin ƙalubale har ila yau, wani jan hankali za ka yi ma manoma waɗanda da kowa ya san taki na gida shine takin gargajiya, an yi amfani da shi, kamin a samu sa'o'in amfani da takin zamani. Wani bambanci ke da kwai ga wanda ya yi amfani da kalar taki guda, ma'ana na gida, bai yi amfani da takin zamani ba, bisa wanda ya yi amfani da guda biyu ɗin?
To lalle in son samu na, an yi son ka sa taki na gargajiya, sannan ka sa taki na
zamani. Na'am, na'am. Kenan matakin farko kamin wataƙila ruwa su, ko ruwa sun sauka.
Saboda shi taki wanga namu na zamani, Shi na da abubuwan da ka sa taki wancan na gargajiya shi ruɓa.
zamani. Na'am, na'am.
Kenan in ka sa gaba ɗaya unhwanin za Tunda tana yiwuwa ka sa taki na gargajiya shi ɗai, sai shekara ɗaya biyu bai ruɓa ba.
Za ya taho. Na'am, na'am.
Ai sai ya ruɓa na shibka
shi ka ba da abin da ake so. Na'am, na'am.
Shi ko wanga tana yiwuwa ka sa shi gona ta mutu, kenan ba za ka samu wanda kaka so.
Na'am, na'am. Tunda masu su sa'o'in noman na cewa shi mahiyawancin takin gargajiya yana riƙe sanyi ne ga wuri.
Shi na gyara, shi da shi na aka ce texture da structure ɗin soil, yana gyara ta da kyau.
yana bunƙasa cimaka ta tashi Na'am, na'am. To, darakta, kamin mu dawo ga ɗan tambihi akan yanayin rayuwarka ɓangaren tafiya aiki da shawarwarin da za ka bayar a bisa fannin hikimomi ko mu ce experience da ka samu a wannan fanni. In za a yau ce baka yuƙa da nama na a samu nasara bisa kan bunƙasa wannan fanni, waɗanne shawara za ka bayar tun daga matakin gwamnati ɗazu ka fara bayar da bayanin cewa dole sai gwamnati ta shigo, har zuwa su manoma, waɗanne shawara za ka ba su na in ana son a samu cikakken albarkar gona yau, kama daga mataki na ƙasa, musamman nan jihar Maraɗi inda kake jagoranci? Waɗanne abubuwa ganin da an yi su, to duk za a kai ƙarshen wannan lalura?
Ka dai matsala ta taki, ni ho ga nau gani, ba dan ni ma'aikacin kai ma ba, paske abu na na incin ƙasa, na autonomie. Ya kamata a ce ƙasa ko États-Unis riƙe da takin ta take. Ya kamata a ce ta ƙasa tana riƙe da takin ta. Ta san abin da ta ba talaka, ta san abin da an kai consommer.
In dai gwamnati za ta tsaya,
in dai gwamnati za ta tsaya tsayin daka, in dai ga nau gani fa. Haka da kamata.
To ɓangaren su talakawa.
Kuma su talaka ya kasance an ɗauki takin nan an kai musu har can wanda an ka saba kai musu shi. Tun da wanda an ka saba kai da wanda muka yi. In ka ɗauki duk département, akwai directeur départementaux na gidan gona da su muka gama kai.
Na'am.
Yanzu in ma an ka yi hori, inda an kai horin nan sai an ƙara ta, sai mun ƙara kai musu.
Na'am, na'am.
Kamar yi na aka yi ana nan ana da besoin a kai. Kamar bi na aka ana rufe kurakurai na inda adda matsalar taki.
Eh, kenan in ka dibi de manière globale samu aka yi duk a ruhi. Kamar yanzu nan sai ka kasance wajen Tesa ana ruwa ƙwarai, Mayahi ba a ruwa. Kenan inda aka ruwan ƙwarai sun yi buƙatar taki.
Dole sai buƙatar taki bisa ga
Kenan dole shi kira na haka ya ce an ga cikin halin. Kenan dole su sai an ƙara kai musu.
Na'am, na'am.
Eh, kenan bisa wannan dosage na aka yi har kowa ya samu buƙatar shi, har a samu damuna ta ƙwarai.
Masha Allah.
Eh, kenan ni ga nawa gani fa. Eh, in dai ana son noma shi tashi, talaka shi kama shi samu.
In dai har
Eh, dole sai an koma wannan.
Tunda shi dai duk manomi da wuya a kawo mai taki ko kuma a samo mai hanyoyi na sauƙaƙa aikin shi ya zan bai karɓa da hannu biyu ba.
Shi na kenan dole sai an koma can.
Na'am.
Eh, sai an koma gidan jiya.
Na'am.
Eh, tunda kamar reform ta da an ka zo da ita ba a yi bincike ba wanga aiki da aka nan ciki. Mi an na ƙwarai, mi an lala.
A wai talaka mi shike so.
Ya kamata in za a kawo reform, sai a dibi bisa ga wanda aka yi. Mi an na ƙwarai, mi an lala.
Na'am, na'am.
Eh, kenan lalan na za a gyara.
Sai a shigar da sabon.
Eh, to da an ka za kawai abin da aka yi a yi jifa da komi yanzu ga wanda za a yi.
Aka dakatar da komi. A ɗauko sabon tsari kuma ba a hangi makomar wannan tsarin ba.
Eh, yanzu hujjoji sai su waɗanda sun kai reform, tunda mu honnêtement ni ban san hujjojin ba.
Na'am, na'am.
Eh, tunda ni ganau ban iya ganiya na bisa ga gwamnati shi kawo, ɗan kasuwa shi kawo bai isa ba ga lokacin. Sai a ce yanzu gwamnati shi bar kawo wa ɗan kasuwa shi dai shi kawo zai isa.
Na'am.
Kenan ban fahimta ba wurin nan gaskiya.
Nan dai har yanzu dai musamman ma'aikatan minista ta ainihin noma da sauran hukumomin da ke kula da wannan sai sun tsaya sun yi nazari a kan wannan.
Eh. En tout cas dai ni personnellement en tant qu'agronome ban fahimta bisa haka nan.
Na'am, na'am. To ku kuka san
Eh, ban ga hanyar da ɗan kasuwa wadda ta farin wadda bai bi ba farin yanzu zai binta wadda zai taki zai isa.
ku kuka san na'am, darakta, ai dole ku kuka san ku da ke tare da al'umma kowane lokaci kuma kuke cuɗanya da su kuma kuka san buƙatocinsu.
Eh.
Saboda haka yanzu dai ya rage wa gwamnati ta tsaya ta yi nazarin sabon tsarin da ta kawo in wanda zai haifar da ɗa mai ido na ko akasin haka. Tare da talakawa.
Eh, ka san yawanci irin wannan shawarori duk wanda zai iya ba da shawarar shi ta tsaye ta ƙwarai, yawanci irin wannan tsari ba a masa ta.
Ba a sa ta ciki sai dai in ka ga an aiwatar.
Eh, eh, sai ka ga an aiwatar.
Fatan talakawa waɗanda ake yin abun dan su in suka ga abin da bai musu ba za su fito kuma a saurare su da kunnen basira.
Eh.
Ku dai da kuke da sani cikin abin dai kuna ci gaba da jan hankalin waɗanda ke da ruwa da tsaki akan abin.
Eh, to shi muka fata kan eh. Eh.
Eh, darakta, in muka dawo ɓangaren rayuwa yau gwargwadon hali a cikin wannan tafiyar aiki kusan a shekaru za mu iya kiran ko bancin matsayinka na shekaru 8 da ka shahe a ranka ma kamin nan ka shahe shekaru cikin tafiyar wannan aiki. Kai karan kanka za mu iya cewa kamin ka zo wannan matsayi yau wane irin ƙalubale ka fuskanta na rayuwa saboda mai saurari musamman matasan mu yau su gane babu wani abu da ke samuwa kara zube. Dole sai an tsaya an jajirce. Eh,
Eh, to ka san mu muna cikin generation wadda ta sha wuya.
tun ga mataki, tun daga mataki na karatu ma.
Eh, tun ga tashin karatu. Eh, tun da ina cikin waɗanda année blanche waccan wadda an kai ta farin ta 89 ɗin nan ina class ta première D ta kama.
Na'am, na'am. Na'am.
Kenan tun lokacin nan in kan lissafa année blanche ɗai na kai ni biyar.
Sai a ce shekarar bana babu ta sai ta zo zero. To.
Année blanche ɗai duk wadda ka san an yi na yi ta.
Na'am.
Da wadda ni university da wadda ni lycée.
Kuma bai hana aka ci gaba da karatun ba.
A bai hana an ka ci gaba ba.
Na'am, na'am.
Eh, eh, kakin Allah shi kamu.
Bayan, na'am, cikin gwagwarmayar neman aiki wane ƙalubale aka fuskanta?
Eh. To lalle gaskiya Alhamdulillah ni ban samu matsala ta neman aiki ba.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, tun lokacin da na ƙare na samu wancan poste na ONG. Eh, to shi dama da ka fara ga lokacin tun da wuyan ma da ka fara kamar tuttura na.
Na'am.
Eh, gaskiya ban samu matsala ba.
Ya danganci kuma karatun da mutum ya yi da ƙwarewar shi da gogewar shi cikin karatunsa.
Eh, da kara eh da ƙwari eh en tout cas dai ni Allah bai ban samu matsala ba.
Na'am, na'am.
Hmm.
Eh, wani lokacin akan samu wasu abubuwa da ke tsaya wa mutum a rayuwa tun daga mataki na karatu har zuwa shigowa aiki yau. Wane abu ne wanda in ka tuna da shi ba ka mancewa da shi cikin gwagwarmayar da ka yi a rayuwa wanda ya zama maka darasi?
Eh, to gwagwarmaya abin da sai mu tuno da lokacin da muna lycée.
Na'am, ɓangaren karatu.
Eh, ɓangaren karatu lokacin sai dai ka yi ƙoƙari ka yadda karatu. Eh, eh, matsaloli na karatun da condition de vie eh duka an kai ta manage har Allah ya kawo mu nan.
Na'am. Da matsaloli na rayuwa, condition de vie da sauransu. Amma dai haka aka yi ta manage. Na'am, na'am.
Eh.
Akwai wani abu wanda in ka tuna da shi yanzu kake jin farin ciki a rayuwarka Wanda ka gudanar da shi watakila tun gwagwarmayar neman aiki zuwa yau da wannan matsayi da kake na darakta na ma'aikatar kai ma?
To babban farin ciki na, da yake Allah ya ba mu fasaha, ya ba mu sa'a.
Tun daga matakin karatu zuwa aiki.
Mu surmontan duk wancan abubuwan.
Tsallake duk wahalhalun da aka yi, ƙalubale.
Tsallake duk wahalhalun da muka abin ga.
Na'am, na'am.
Kenan sai dai a yi ma Allah godiya.
Akwai wani abu wanda yake burge darakta cikin tafiyar rayuwa yanzu haka, ko mataki na wurin aiki ko gida, a ce ga wani abu wanda kana jin daɗin kasantuwar shi?
To wallahi abin da nika jin daɗi nan, ka ga dai aikina nika na kuɗi na kaya. Abin da nika jin daɗi yau a ce shekara ta ƙare an zo an yi inventaire ba a iske ni da matsala ba.
Na'am, na'am.
Shi ɗaya ne a jin daɗi na.
Ba da kasafi yadda aka buƙatar shi kuma ya hito.
Wanda an ka yi, shi ɗaya, shi ɗaya jin daɗi na.
Na'am. Akwai abin da darakta ya tsana ya ga ya faru a cikin al'umma?
Ni wallahi na tsani, ko ba ka gane ba, kamar samun matsala cikin aiki.
Na'am, na'am. Akwai abin da dai darakta bai son shi gani a ce ga wata matsala ta cikin aiki ta ɓullo ga mutum.
Ni dai ba na son in ga wani kura-kure.
Na'am. Na'am. Yanzu darakta duka shekarunsa sun kai nawa a rayuwa?
To shekaru dai wanda garan ga takarda, 72, kenan shekara 49 ko?
Na'am. Na'am, na'am. Masha Allah. Ɓangaren, na'am, na'am, na'am.
Amma na ga takarda na fa.
To ɓangaren iyali fa?
Iyali ina da mata biyu da ɗaya shidda.
Na'am. Yanzu haka.
Namiji biyar, mace guda.
Masha Allah. Akwai yalla ɓangaren harkar wasannin motsa jiki, a ce akwai abin darakta ya so kuma yanzu ana wasannin, ana ɗan motsa jikin ko kuma abin da ya rage ga
To lalle balo nika so.
Na'am.
Amma ni na yi balo ne.
Na'am.
Amma gaskiya yanzu na tun lokacin ƙurciya, tun lycée dai na bar balo.
Tun lokacin ƙuruciya ana makaranta. Na'am, na'am. Yanzu sai dai na san ƴar tahiyya haka saboda kiwon lafiya.
Sai marche, sai marche dai.
Na'am, na'am. Ɓangaren abinci, wane abinci darakta ya fi so? Tun matakin da zuwa yanzu wata kana da abinci wararre wanda a ce da an samu lafiya lau ne.
To. Kai, ban da ware dai duk wanda na samu duk guda na.
Duk abin da darakta ya samu guda yake.
Da na bariki da wanda ba na bariki ba.
A dai cika ciki.
Dai cika ciki.
Na'am, na'am, masha Allah. Ɓangaren abin da shahi sutura fa?
Sutura ai dole sai mutum ya.
Manyan kaya ko ƙananan kaya?
To wallahi ni mai nan da na zo Maraɗi nan na koyi sa manyan tuwahi.
To, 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 to.
Ka san in ka iske wada mutane suke, wada suka yi za ka yi.
Ka shigo gari aka ce kai ma ka
Amma da na shigo garin ga ban da to complete gashi ɗumkakke.
Sai manyan kaya.
Sai ƙanana, sai ƙanana.
Ƙananan kaya.
Sai chemise da pantalon.
A shigo ka Maraɗi dai ka koyi sa manyan kaya.
Shigowa ta Maraɗi. Na koyi sa su.
Masha Allah. In muka tsaya muka duba darakta yau a rayuwa, in mun tsaya mun duba gwargwadon shekarunku, an gwagwarmaya ta karatu zuwa yau har an samu, ana cikin tufin asiri, sai dai a ce ka tallafa ma wani. Matasanmu yau mun ga akwai gurɓacewar ɗabi'u, akwai son samun abu daga sama. In yau aka ce a tambayi darakta shawarwari, wani shawari za ka ba matasa na su samu su zamanto al'umma ta gari, kamin nan me ya kamata su yi matakin farko, duba da yanayi na zamanin da muka shigo ciki yau?
Na farko dai, kamar wadda ka diba ka ce, lalle harkokin sun gurɓace. Abin da nika abin ga na yara su kamar hankuri. In ka dibi duk wahalar da mun ka sha, har mun ka kawo nan, hankuri na. Su kuwa yaran yanzu matsalar hankurin abba gare su ragagge. Tun da son suka yi su yi sabri su kai su cimma wada suka so.
Karatun ma ba a tsaya an yi shi da kyau ba, ballantana kuma.
Karatun ma, ba ko karatun ba su tsaya su yi. Tunda mu in ka ɗauki ga lokacin mu, ko abokin ka iya, voisin de table ɗin ka iya abu in ya baka baka amsa tun daga nan ka ma zai.
Dole ka kama jikinka ka.
Su ko yanzu yaran sauƙi na suka biɗa. Mu sauƙin ma babu, ba ka so. Komi kana yin shi, cikin da kanka da kanka.
Ka tashi da kanka a ce kai ne ka nemo wa kanka shi wannan abu.
Kenan wannan hankurin, shi na abba su da kenan shi na za su biɗa.
Ɓangaren ɗaukar wasu ɗabi'u wanda ba naka ba, da halayya ta gari tun daga matakin makaranta har zuwa neman aiki.
Tun da sai da hankuri ka ɗauki ga abin da, da halayya, ka gyara. Sai ka yi hankuri.
Na'am, na'am. Idan har yau za a cewa nasarori ba su samuwa sai da ɓangarorin guda biyu, ɓangaren hukuma ita karan kanta gwamnati da kuma iyaye. A nan waɗanne shawara za ka ba wannan ɓangarorin guda biyu don Al'ummar mu ta taso cikin tarbiyya, musamman su matasan?
Shi dai ai ma'aihi ma'aihi na. Duk wanda ka ga ya bi hanya ba ta ma'aihin shi ba, shi na cikin rami, shi na cikin matsala. Ita hukuma ita ma wata uwa ta.
Ta sa ido.
Kenan dole sai an bi hukuma. Wadda taka so haka za a yi.
Hukuma ita ke da haƙƙin ta bugi
Ita adda haƙƙi, kamar ai wani uba na.
a yi abu dole wanda a daidai.
Ita ma uba ta uwa ta.
Na'am, na'am.
Dole sai an bi ta.
Ina saƙon darakta na ƙarshe game da wannan shirin namu na talabijin Amfani mai suna Don Al'umma da kuma shawarwarinka a cikin tafiyar wannan aikin naku a ƙarshe ga manoma na su san cewa Kaima tana nan zamansa take, ko da an kawo wani sabon tsari amma tana nan za ta ci gaba da ba da gudunmawar da ta saba bayarwa a cikin ƙasa, musamman a nan jihar Maradi.
Lalle abin da zan faɗa ma manoma, kamar wadda ka ce na Kaima tana nan zaman ta Kaima. Kenan ko an yi sabon tsari, Kaima tana nan zaman ma'aikata ta gwamnati. Kenan tsarin shi na nan shi na yi.
Kuma ƙofofin ku buɗe suke, kama daga 'yan kasuwa zuwa su 'yan ƙungiyoyin da duk wani wanda ke da wata buƙata wannan fanni.
Ƙofofin buɗe suke. In ka dibi nan da kokowa ta kenan. Tunda da ya kai Kaima in manomi zai zuwa nan shi na laɓe-laɓe.
Na'am, na'am.
Ka ga yanzu kai da kanka kowa zuwa ya kai, ƙofa buɗe, duk abin da a buƙata shi ya tambaya.
Na'am. Kowa ƙofa buɗe take. A nan ka ɗan buɗe min wata ƙofa inda ya kamata in ma tambaya. Wani shawari za ka ba magabata inda suke liƙe ƙofa ga waɗanda ya kamata su buɗe ma ƙofa, saboda tunanin jagoranci haka yake tafiya, ya za a yi a ci nasara wajen jagoranci?
Abin da ya sa mutane su gane, kai yau kana director, yau kai na, gobe ba kai na ba. Kuma ma'aikata ba taka ta ba, ta gwamnati ta. Da gwamnati ya turo ka bisa wani ƙuduri na an ka turo ka gawa da aka son ka yi. Kuma da an ka turo ka don talakan nan na an ka turo ka. To in ka mace mai huska don wa kake?
Babu wata cin nasara da za a yi.
Kenan ba batun aiki na abu kenan.
Na'am, na'am.
Kenan dole sai ka sakan ma abokin aikinka huska sannan aikin ku, da sauran al'umma, sannan aikin zai tafiya da kyau.
Da sauran al'umma. Masha Allah.
Balle mu irin namu aiki na manoma.
Na'am, na'am. Wanda ke hulɗa da mutanen karkara kaga sai hankuri.
Wanda ka hulɗa da mu, dole sai ka koma kamar su. In sun ka kwanta ga ƙasa, ka kwanta ga ƙasa.
Na'am, na'am.
In sun ka tashi, ka tashi. Kenan haka na za ka, kenan vraiment sai ka buɗa, sai ka gwada sakin kai ƙwarai.
Za su bisa hanya kuma tahiya ta yi kyau.
Sannan za ku samu a daidaita.
Masha Allah, darakta, Allah ya ba da ikon yin haka. Masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, ina jin duka duka nan za mu taka birki a cikin wannan tattaunawar tamu tare da Malam Adamu Nomo, darakta na jiha na ma'aikatar da ke kula da kayayyaki na noma da kuma takin zamani Kaima a nan jihar Maradi. Muna fatan tattaunawar da muka yi da shi a yau ta ƙayatar da ku, kuma za mu amfani da abubuwan da ya ba mu shawarwari na nasihohi musamman zuwa ga manoma da masu hukumomi na gwamnati, ko mu ce ma'aikatu masu hannu da shuni, ko kuma masu ragamar tafiyar waɗannan ayyuka na ci gaban harkar noma ta kowane ɓangare a cikin ƙasarmu gaba ɗaya, musamman a nan jihar Maradi. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryen talabijin Amfani. Kuma a wannan shiri na Don Al'umma sai wani mako idan Allah ya nuna mana. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa mana a cikin wannan shiri na Don Al'umma na wannan mako, musamman kameraman ɗinmu na mako Malam Mamman S. Turaki, da kuma ni madugun shirin Mamman Sani Abdu, da baƙon namu na yau Malam Adamu Nomo, darakta na ma'aikatar jiha na Kaima, da dukkan sauran abokan aiki musamman na radiyo talabijin Amfani birnin Yamai da suka ba mu damar gabatar da shi wannan shirin a mataki na jiha domin gabatar da shi kuma a faɗin ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu a cikin duka al'amuranmu na yau da gobe. Fatan alkhairi, a kasance da mu. Bisalam, mu huta lafiya. Darakta, salamu alaikum. To madalla, muna godiya da kasancewa.